الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana cikin wannan ainihin wato dare a yau muna ainihin wato 8 ne ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 shekara 2020 da ainihin wato huɗu. Za a ga nasa wannan kusan kace addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, ya ce Allah ya ji kan ɗan kasuwan da isiyo da sauƙi sannan kuma ya siyar da sauƙi. Akasin haka shine Allah ba zai ji kan ɗan kasuwan da ya siyo da sauƙi ba kuma ya ƙi siyo wa mutane ba da sauƙi ba. A harka ta kasuwanci, harka ce da Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani. Ya zamanto aya mafi girma a Ƙur'ani ita ce ayatul dain. Ya zamanto wani ɓangare nata yana da alaƙa da ainihin wato kasuwanci, shine ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har zuwa ƙarshen da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a kanta. A ciki Allah ya faɗi wasu ɓangarori wanda suke da alaƙa da kasuwanci, cewa wala ya abashu ada'u idza ma du'u wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali, sai ce zalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Kaga Allah ya maganar abin da ya shafi kasuwanci, shi yasa ya ce wa ashidu idza tabaya'tum wala yudarra katibun wala shahidun, wanda yana da alaka da wasu bangarori ne na kasuwanci. Ina so in ja hankalin bangarori guda biyu tare da nasiha. Bangarori guda biyun nan tare da nasiha kuwa ya haɗa ɓangare na farko su ne 'yan kasuwa. Na je zan siya wani abu kwanan nan, ko lokacin da dala take tashi abun bai kai ₦1,000 ba, amma da na je zan siya abin sai na ga abin ya kai ₦1,500. Sai na ce ya aka yi wannan abin ya kai wannan kuɗin? Da 'yan kasuwa suna fakewa da hauhawar farashin kaya da sunan dala ta tashi. Yanzu dala tana sauka, wallahi ban ga yadda za a yi ba. Kuma daga ƙarshe zan rufe da addu'ar da Annabi ya yi don mu gane cewa ba fa shugabanni kaɗai matsalar nan za ta shafa ba. Manzon Allah cewa i Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, Allah duk wanda ka jibinta mu wani abu cikin al'ummata, fa shakka alaihim, ita kura su, ya saka su cikin matsala, Allah ka saka shi cikin matsala. Don haka duk ɗan kasuwar da yake da hannu wajen al'umma ta ci gaba da shiga cikin matsala, daga ƙarshe za mu rufe da addu'ar da manzon Allah ya yi, shi ma Allah ka sa shi cikin matsala. Duk ɗan kasuwar da yake da ƙoƙari wajen halin da aka shiga ciki, wace gudunmawa yake bayarwa, yaya za a yi al'umma ta samu sauƙi, to shi ma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya samu ainihin wato sauƙi. Wannan kenan. So magana ta kasuwanci, kada mutane su ɗauka cewa a'a idan suka je suka samu kuɗinsu yadda suka ga dama haka za su yi. Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah ba su da ta cewa a kanta, ba gaskiya ba ne. A'a, Ko kai ka je ka samu kuɗinka, za ka shiga kasuwa, za ka nemi kuɗi. Wallahi tallahi ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah suna da ta cewa da yadda za ka yi kasuwancin, ba yadda ka ga dama ka tsara wa kanka yadda za ka yi ba, ba haka za ka yi ba. Wannan kenan. Saboda haka shi yasa za mu ga idan muna bibiyan Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani a gaɓoɓi masu yawa wanda yake yana da alaƙa da ainihin wato abin da ya shafi lamari na attijara, kasuwanci. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wato kasuwanci ɗin da kuma irin waɗannan kalmomin a cikin ainihin wato Alƙur'ani. So kusan yana daga cikin abin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi, shugaban ƙasa, wanda ba a saba gani ba. Kusan wannan shine karan farko a ce dala ta yi wani irin mugun tashi ta kai saura ta kulle naira 2,000. Daga naira kusan 2,000n nan da ta kai tana ƙasa, tana yin ƙasa, tana yin ƙasa. Yau an waye gari dala ta kai naira kusan ba ta kai 1,000 ba, ta yi ƙasa da naira 1,000. So ina so mutane su sani cewa ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne ɗan kasuwa ya zo da sunan dala ta hau, da kana siyarwa da mutane kaya a farashin ka siya dala naira 1,000 da kusan 900 da wani abu. Dala ta zabge 1,000, ta yi ƙasa da 1,000, sannan ka ci gaba da siyarwa da mutane kaya a kuma wannan farashin. Jama'a, ya kamata mu gane cewa wannan fa baƙin zalunci ya shiga ciki. Kuma wallahi tallahi mu daina aibata shugabanninmu kaɗai. Ku duba fa, dalar nan ana ta kuka, ana ta kuka. Shugabanni suka yi iya ƙoƙarinsu wajen su sakko da dalar nan don ta yi ƙasa, don 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa, da ababen da aka ce ana shigo da su daga waje suna da alaƙa da dalar nan. Amma kuma a daidai lokacin za ku ga har yanzu akwai 'yan kasuwan da yake saboda baƙaƙen azzalumai ne, dalar ta sauka ta yi ƙasa, a kuma wannan farashin na kusan naira 2,000 har yanzu a shi suke siyarwa da mutane kaya. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. So ya kamata mu ji tsoron Allah. Don haka zan kukkunna wasu ababe yanzu a matsayin hujja da shaida da kuma ainihin wato dalilin da suke bayarwa. Sannan akwai mutanen da ya zama wajibi dole ne wallahi tallahi mu jinjina musu dangane da irin ƙoƙarin da ainihin wato suka yi akan abin da ya shafi wato wannan lamari. Akwai mutanen da ya zama dole mu jinjina musu akan abin da ya shafi wannan ƙoƙari da suka yi. Amma bari in tafi kan waɗannan rahotannin da zan kunna mutane su ji a baya. Wannan gashi na 'yar gidan Ɗangote ne, ga abin da take faɗa a wancan
Shekara ko shekara mai zuwa, insha Allah za mu fara.
So me yasa 'yan kasuwar suke cewa
Shekara ko shekara mai zuwa, insha Allah za mu fara.
So me yasa 'yan kasuwar suke cewa ku ne da laifi na samun tsadar sa da yake hauhawa? Me yasa yake hauhawa a yanzu a kasuwanni?
Well, zancen wannan dala ce, ka san da yake cewa a Najeriya yawancin abubuwa duk shigowa ake da su. So shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama. To kaga in cost ya sama kuma ai ba sana'ar da take yin sana'a dai ta faɗi ko? Kowa yana so dai riba ko ya ce ce daidai ya yi ta. Wallahi don harkar wannan dala ɗin ne, amma mu kanmu abun bai mana daɗi yanda farashi da komai yake sama, amma abu ne da ban mu da wannan control a kai. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mafita sau
Za ku sauƙaƙa kenan nan gaba?
To ai ba mu bane.
Ku kuke sarrafa sukarin?
Mu muke sarrafa, amma kuma a dala muke sayarwa. Daga inda muke siyowa ba sa siyo mana a wannan naira, ko ba haka ba? Shi sukarin da muke siyo da shi, raw sugar ɗin, daga wannan Brazil ake kawo shi. Kaga a dala muke biyan su. Gishirin mu ma, crude salt, daga Brazil muke kawo su. Shine matsalar. Komai Shigo da shi ake. Simintin mu ne kaɗai ake a Najeriya ba, shi kuma siminti duk wata harkokin sarrafa simintin ya zama na siminti a dala muke. Gas a garin nan a dala ake biyan shi, ko ba haka ba? Truck da muke kawai kwastomomi a dala muke siyo ta a shigo da su, spare parts ne, tires, menene, komai a dala ce.
To amma me yasa ya kai har 15,000 a wasu wuraren buhun simintin?
A'a, mu ba mu da wannan labarin har ya kai 15,000. Sai dai in kuma a kasuwa ne nan suke sama da farashin, amma mu dai a daidai nan dai fannin mu dai ba mu dai da wannan knowledge ɗin.
Ku a wurin ku nawa ne buhun siminti?
Mun zauna da gwamnati kuma mun yarda cewa siminti ba zai shige farashin 7,000 ba zuwa 8,000, which ya danganta ga inda za a kai maka delivery, so akan wannan muka tsaya.
To kun ji a ita wannan baiwar Allah 'yar gidan Dangote yadda take faɗa a baya cewa farashin kaya yana hauhawa ne saboda yana da alaƙa da dala. Na kunna wannan ne don ya zamanto hujja, ɗaya daga cikin dalilan da wasu 'yan kasuwan wasu 'yan kasuwan suke kafa hujja da shi wajen abin da ya shafi cewa dalar nan tana hawa.
Shekara ko shekara mai zuwa insha Allah.
Yana da alaƙa da dole farashin kaya ya hau. To kuma in dai dalar nan za ta sauka, to ya kamata a ce farashin kayan da mutane suke siya ya zama shi ma yana sauka. To alhamdulillahi, Aliko Dangote yana daga cikin ɗaiɗaikun 'yan kasuwa da suka yi ƙoƙari bana, hatta wajen abin da ya shafi wato taimaka ma ƙungiyoyi na addini waɗanda suka taimaki mutane wajen ciyar da su abinci. Ya yi ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi a wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai ababen da suka faɗa cewa yana faruwa turu a ƙasa, amma su ba su san ababen da yake faruwa ba. Wannan kawai na kunna shi ne, akwai fa'in da na ji zan sai wani abu, da na ga kuɗin abin ya ƙaru, da na yi musu magana yanzu sun ɗauki uzurin dala ne, wai yanzu kuma suna kawo uzurin wai transport ne yasa wai kayan yake hawa. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Bai kamata a ce ana ci gaba da tafiya ainihin wato a haka ba. Wannan kenan. So ga abin da wannan masanin tattalin arziki ko wanda yake da alaƙa da harkar canji yake faɗa cewa rijiya ta ba da ruwa amma guga tana so ta hana. Bari mu ji me yake cewa, ga abin da yake cewa shi kuma wannan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Gwamnatin tarayya ta iya bakacin ƙoƙarinta wajen saisaita tattalin arzikin ƙasar nan. Ta yi duk yadda za ta yi, ta bi duk hanyoyin da ya dace ta bi ta sako da dalar nan. A yanzu dalar nan ta karye, yau ma dalar nan ta sake karyewa. Gwamnatin tarayya sun sake rage mana farashin nan. A yau ɗin nan dalar nan a kasuwar ta kai ₦950. Ta yi ƙasa, ta ƙara yin ƙasa. Kusan in ka zo kasuwar nan ma kamar a baka kyauta. Saboda haka amma rijiya da ta ba
Kun ji, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa yi ba, kusan wannan shine na farko dala ce irin wannan hawan ya zamanto ta kusan kai ₦2,000, abin da ya rage ta kulle saura ₦20, amma ta sabke sama da ₦1,000 a dala. Gwamnatin tarayya ta yi irin wannan nata ƙoƙarin don 'yan ƙasa su samu sauƙi. Amma a daidai lokacin ake samun wasu 'yan kasuwan, na faɗa na ce wasu saboda ba duka ba, kuma zan zo zan yi bayani. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga hadisi cikin Sunan Ibn Majah wanda ya kawo shi a babubbuka guda biyu. Ya kawo shi a babu tawaqqi fi tijarati, babin dole ne mutum ya zamanto yana taka ɗanɗan, yana kiyaye ababen da ya kamata a ce ya kiyaye a harkar kasuwanci. Hadisin abin da ya shafi Rifa'a yake faɗa cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun fita tare da manzon Allah. Fa idan nasu yatabaya'una, sai ga mutane suna harkar ciniki. Duk da wannan hadisin shi, wato wancan hadisin na farko yana faɗan cewa a Qais bin Abi Gaza Garazata yake cewa kunna nusamma fi ahdi Rasulillahi as-sama sira Marra bina Rasulullahi fasammana bismin huwa ahsanu minhu. A wannan as-samasira jam'u ne, wa huwa al-qayyim bi amri al-bay', dillali shine mun kasance waɗanda suke kula da harkar tsakanin mai siye da mai siyarwa. Yace sai manzon Allah ya zo ya kira mu da sunan da yake shine ainihin wato a mafi ainihin wato kyau. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan sahabin yake faɗa cewa fa idan nasu yatabaya'una bukuratan fanadahum, mutane an fito da sassafe ana ta harkar siye da siyarwa. Sai manzon Allah ya kira, sai ya ma'asharar tujjar, ya ku taron yan kasuwa. Falamma rafa'u absarahum wa maddu a'naqahum, lokacin da suka daga idan su, kowa ya dago wuyansa, sai manzon Allah ya ce inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran, wallahi yan kasuwa za a tashe su gobe alkiyama fajirai, illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa, sai mutumin da ya ji tsoron Allah yayi nagarta, wato a gaskiya abin da ya shafi harkar kasuwancinsa. Ta wani ya ce to ai hadisin malamai sun yi magana a kansa, sai mu ce maka eh, ko hadisin malamai sun yi magana a kansa, akwai ayoyin Qur'ani Allah ya faɗa maka cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwancin da yake yardajjen kasuwanci sannan aka yadda a ci dukiyar mutane. Amma bari mu bar wannan ya ƙara
Da ruwa. Abin takaici, abin mamaki Alaji, a ce waɗannan mutane masu sai da kayayyakin nan na masarufi da wanda suke hada-hadan man fetur a ƙasa, a ce har yanzu Alaji, har yanzu mai a wani gidan mai da muka je muka sha ₦700 da wani abu, 600 da wani abu, 700. A cikin wannan kadamin da ake ciki, dala ta karye, dala ta lalace. Dama suna kuka suna cewa dala ce ta hau, yanzu kuma dala ta karye, ta lalace, ta watse. Saboda haka in ka zo kasuwa fa ma kamar a baka kyauta. A ce a wayi gari a ce har yanzu bayan Allah nan sun yi kunnen ƙoshi ba su taimaka talaka ba, sun yi sassauto da kayayyakin nan nasu masu man fetur, sun yi shiru kamar kai ka ce ma dalar nan tana ₦1,900 ne. A ce man fetur ₦700 da wani abu bayan dala tana 900 da wani abu. Don girman Allah gwamnatin tarayya, muna roƙon gwamnatin tarayya, muna roƙon al'umma na ƙasa a sa baki a cikin al'amuran nan. Waɗannan mutanen wallahi ba sa da niyyar taimakawa talakawa su daɗi, ba su da niyyar sassauto da kayan nan. Kuma yadda aka zo aka shiga kasuwannin aka tabbatar da cewa mun saukar da dalar nan, su ma a tabbata don girman Allah a shiga kasuwannin nan nasu a tabbatar da cewa sun sassauto da kayayyakin su domin talakawa su ji daɗi. Don haka muna roƙon talakawa, ba bore ne na ku ba, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a dage duk wanda suke da ruwa da tsaki wajen gallazawa al'umma annabi rasulullahi. Ubangiji Allah kai mana maganin sa, Allah kuma ya kawo mana waɗanda za su taimake ka. Amma dai rijiya ta ba da ruwa, guga ya hada, dala ta karye, masu masana'antu, masu kayan masarufi, masu sai da man fetur sun isa sassauto da kayayyakin su. Allah kuma ya taimake mu, Allah ba mu nasara, kuma Allah ba mu yadda zai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kun ji halin da ake ciki. Da haka masu ganin cewa ana yawan magana, shin wannan tana daga cikin matsalar da bai kamata a yi magana a kanta ba? Gwamnati a ce ga wani abu saboda shi aka shiga matsala a ƙasa ko ya ba da gudunmawa, ita ta ɗauki iya matakin da za ta ɗauka don al'umma ta samu sauƙi, sannan wasu su zo su ci gaba da tsayawa ba sa buƙatar al'umma kada ta samu sauƙi. To wannan kenan. To ba wannan ba ne kaɗai, bari in gani akwai wannan rahoton. Bari ga
A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari a garin na
wannan ba shi ba ne.
Ƙungiyar dillalan man fetur mai a Najeriya ta ce za a fara samun sauƙin farashin man, musamman ma dizal, sakamakon sauƙin da suke samu daga matatar man Dangote. Wannan na zuwa ne yayin da matatar mai ta Dangoten ta sanar da rage farashin litar man na dizal daga ₦1,200 zuwa ₦1,000.
To koyaushe 'yan Najeriya za su fara ganin sauƙi? Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Bashir Ahmad Dan Malam, shugaban dillalan man fetur da iskar gas a yankin arewacin Najeriya.
To alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, a kwanakin baya an fara sai da wannan diesel din. Yanzu haka kaga da aka fara da an fara siyarwa 1,200, maganar da nake baya sake sauke shi ya koma 1,000. To alhamdulillahi, kaga abubuwa suna yin ƙasa sakamakon yanda shi ma ya ce zai dinga siyan mana da kayan. Idan crude oil ya tashi zai ƙara, idan ya ƙasa to kuma kowa ya san abin da crude oil din yake a duniya. So ba abin da za mu ce ya Allah sai mu yi godiya.
To na batun naira da ake cewa ai da naira kuke saya.
Eh, da naira muke siyo. Duk wanda ya je ko yau ka je da naira ka bashi kuɗin sa, inda kana da rijista da shi zai karɓa kuma zai baka wannan kayan. To shine abin da muke dai ta kira da gwamnati, ita ma ta biyo hanyar da za ta dinga karɓar naira tashi, domin idan abu ya tafi suka ce za su dinga karɓa da dala, to kaga murnar da muke za ta koma ciki tsakani ga Allah kenan.
Amma a farashin ana kwatantawa ne da farashin dala bayar da naira ɗin?
Eh, yana kwatanta da yanayin dala da kuma yadda crude oil yake a duniya, to da shi yake kasuwancin nashi.
To idan ku kun samu sauƙi, su masu sayan man fa, tun daga shi da naira ne dama kukan dala kuke, yanzu za a iya 'yan ƙasa za su ga sauƙi a gidajen mai?
Insha Allah, ai duk inda aka ce mutum ya siyo 1,000, kaga ai shi ma abin da zai sa da ya cire kuɗin mota, ya cire ɗan riba da zai sa, kaga ai da ana cewa 1,700, kaga zai dawo ko 1,200 ya dawo ko da ma nawa ya dawo, ai kaga sauƙi sauƙi ne. Kuma hankali insha Allah muna sa rai sai ya dawo ma ƙasa da 1,000.
Amma har yanzu ba a ga sauƙin ba, duk da cewa ku kun ga sauƙin.
A to ai yau aka fara 1,000 ko yau nake gaya ma, kuma ba wai 1,000 ba mai mota ɗaya ba ne, sai masu siya da yawa ne, bulk shi ne ake siyan musu 1,000. Amma mai mota ɗaya ne kuma wannan farashin sa daban, ko mai mota biyu wanda zai kai gidan mansa.
To zuwa yaushe 'yan ƙasa za su ga sauƙin su idan sun je neman man?
To alhamdulillah, muna sa rai dai daga nan ba da daɗewa ba insha Allah 'yan ƙasa, tunda duk mai man da ya ɗauka shi ma so yake ya koma.
Bashir Ahmad Dan Malam kenan, shugaban dillalan man fetur da iskar gas.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ainihin wato sauƙi a ita wannan ƙasa ɗin. So kiran da nake so in yi zuwa ga mutane, ba dogon karatu zan yi ba, shine akwai ɗaiɗaikun 'yan kasuwa. Ina kira ga 'yan kasuwa shugabanni a kowane ɓangare su ji tsoron Allah. Wallahi yadda harkar neman abinci ta kasuwanci in ta gyaru tana iya zama sababin aljanna, wallahi kuma tana iya zuwa zama ma sababin wuta da za ta kai mutum wuta. Sannan ga bala'i da Allah zai ta jarraba mutum da shi a nan duniya. Tun cikin Ramadana wani babban ɗan kasuwa ya kira ni, ya faɗa min, ya ce, "Malam, ya kamata ku ja hankalin mutane a cikin Ramadana." Har na faɗa nake cewa ya faɗa min cewa kuma da na bincika na ga haka ne. Ya ce lokacin kamfanin da suka fara ɗaukan mataki wajen rage kaya kuɗi akwai kamfanin Indomie. Kusan lokaci ɗaya suka zabge 5,000 a wancan lokacin. To 'yan kasuwan da suka yi ƙoƙari a ɓangarorinsu yayin da kaya ya sauka ta fuskar abin da aka shigo da shi da dala suka sauke, wallahi sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina kira zuwa ga shugabannin 'yan kasuwa a kowane ɓangare, ji tsoron Allah, wannan abin su yi masa saiti. Idan dala ta tashi, kun siyo kaya da tsada, 'yan ƙasa sun siya da tsada, ya kamata lokacin da dala ta sauka kar ku bari ana siyarwa da mutane kaya a wancan farashin mai tsada, ku tsaya farashin ya sauka. Daga ƙarshe abin da zan rufe muku da shi shine addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah ka ji kan ɗan kasuwan da isiyo da sauƙi ya siyar da sauƙi. Mafhum, Allah ba zai ji kan ɗan kasuwan da ya siyo da sauƙi Ya zo ya gallaza wa mutane, ya matsa musu, ya takura musu. Magana ta ta ƙarshe a wannan gabar, abin da annabi ya ce, Allah, duk wanda ya samu wata dama a cikin al'umma ya takura musu, ya matsa musu, to Allah ka takura mai, ka matsa mai, Allah ka saka shi cikin matsala. Da haka ina roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, duk 'yan kasuwan da a harkar kasuwancin su suke iya ƙoƙarin su a lokacin da al'amari yanzu yake ƙasa don su ga cewa al'umma sauƙin ya kawo ƙasa gare su, to Allah kai wa dukiyarsu albarka. Allah ka tausaya musu, Allah ka tsare musu abin da ke hannu na arziki, Allah ka buɗa musu hanyar arzikin fiye da yadda suke neman arzikin. Allah, duk ɗan kasuwan da yake amfani da wannan yanayin da ake ciki ya matsa wa mutane, ya takura masa, ya takura musu, Allah ga ka gashi. Allah, yadda yake amfani da damarsa isa shi cikin matsala, cikin mutane cikin matsala, Allah ka sa ko ya samu dukiyar da hannun dama a karɓe ta da hannun hagu. In na ci a karɓe ta da hannun hagu, ka gane abin da nake nufi ai. Allah ya bakka sai ka gama tara kuɗin ta nan, ta nan gefen Allah ya danno maka wani bala'i, ya zamanto in ba sa a baci ko ya begete. Wannan shi ne abin da zan faɗa akan wannan. Kuma ba mamaki watakila ina iya zuwa da wani uslubin da wani sabon salon wanda ba wannan ba da asuba, domin wannan yana daga cikin matsalar da ya zama dole a yi magana a kanta a yanzu. Amma ba zai yiwu ba a zirawa mutane ido. Ku zo gwamnatin tarayya tana sauke dala, an zo an fake da ita, amma kuma a daidai lokacin kuma waɗanda wasu ba su da niyyar su tausaya wa mutane su ga cewa al'umma ta samu sauƙi. Don haka zan yi addu'a don Allah kowa ya ce amin. Allah, duk ɗan kasuwar da yake amfani da damarsa a yanzu yake ƙoƙarin ya tausaya wa mutane, Allah ka tausaya masa, Allah ka riƙe masa dukiyarsa, Allah muna roƙonka ka buɗa masa hanyar arzikin fiye da yadda yake neman arzikin. Allah, duk ɗan kasuwar da ke amfani da yanayin da ake ciki yanzu don ya ci gaba da saka mutane cikin matsala, shi ma Allah ka saka shi cikin matsala. Abin da ke hannunsa na dukiya Allah ya ƙwace ya ba wanda zai tausaya wa mutane. Wannan mu shine addu'ar da muke yi a yanzu. Da haka 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, a tausaya wa mutane, a jiƙan mutane. Manzon Allah ne addu'a ya ce Allah ka jiƙan ɗan kasuwan da ya siyo da sauƙi, ya siyarwa da mutane da sauƙi. Wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma sa mu gama da wannan duniya lafiya ɗin. Wannan su ne takaitattun bayanai da nake so in yi a wannan dare. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.